الأنصار.
Sai wani mutum daga cikin mutanen Madina.
وفي الحائط غنم.
To a cikin wannan gona ko shinge akwai garken dabbobi, akwai dabbobi. Kawai sai ta durƙusa gaba ɗayanta ta gaida manzon Allah gaba ɗaya, kamar magana aka yi musu, suna jin shiga, suna ganin shigar manzon Allah, sai kowace ta duka ta yi ƙasa kawai, aka durƙusa, ga shugaba ya zo.
فقال أبو بكر.
Sai na Abubakar ya ce da manzon Allah, ya ma'aikin Allah,
يا رسول الله، نحن أحق بالسجود لك من هذه.
mu muka fi cancantar a ce mun yi sujada ma gare ka akan abin da waɗannan dabbobin suka yi maka.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا ينبغي لأحد أن يسجد لأحد.
bai dace ga wani ya ce zai sujada ga wani, Allah kaɗai ake wa sujada.
وذكر القاضي عياض في الشفاء.
Al-Imam Al-Qadi ya ambaci wannan a cikin littafin Ashafa.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani ga manzan Allah, ya yarda cewa Annabi annabin Allah ne.
وآمن به. وهو على بعض حصون خيبر.
Manzan Allah wato yana daidai gefen garrukan mutanen Khaibara.
وكان في غنم يرعاها لهم.
Shi yana tare da wasu garken dabbobi da yake kula da su.
فقال يا رسول الله.
Sai wannan mutum ya ce da manzo Allah, shi wancan mai dabbobin wanda yake kusa da garin Khaibaru, sai ce ya ma'aikin Allah,
كيف لي بالغنم؟
ya zan yi da waɗannan dabbobin?
قال أحسب وجوهها.
Fa inna Allah sayu'addi anka amanataka wa yarudduha ila aliha. Yace ka kula da fuskar ka, like ka kula da fuskar tata, Allah zai biya wannan amana taka zuwa ga ahalin wannan gidan. Ma'ana rufe fuskar dabbobin kuma ka ƙyale su, Allah zai mai da su inda ka ɗauko su. Ina fata an gane, Allah zai mai da su inda ka ɗauko dabbobin. Kamar ko mutum ne yanzu kai tafiya da shi guri, ka ce to rufe masa fuska, ƙyale shi ya koma gida. Bai taɓa zuwa gurin ba mutum, ai kaga da tashin hankali. To bare dabba a ce rufe idan nasu ka kuma ɗora su akan hanya, kawai ka rufe idan suka ƙyale su, Allah zai mai da su inda suka fito.
ففعل.
Sai ko wannan sahabi ya amince.
فصارت كل شاة حتى دخلت إلى أهلها.
Kowace akuya daga cikin wannan garken ta tafi ita kadai, ba ɗan jagora ba mai korawa, ba ta san hanya ba, sai da ta je har gidansu inda ake ɗauko ta. Kaga wannan ai biyayya ce ga Annabi, mu'jiza ce. Ba ta za ta koma, Allah zai mai da ita har gida. Shikenan ƙyale ta kuwa ta tafi ta je har gida.
ومنها قصة كلام الذئب.
Yana daga mu'jizar manzon Allah zance ko magana da kura kerkece ta yi da manzon Allah. Can garken dabbobi ne ba ɗaya ba biyu ba, Annabi mu'jiza a kansu. Suna shiga suka durƙusa wa manzon Allah suka gaida shi. Sannan wannan kuwa Annabi ya umarni ce a ƙyale kowace ta koma gida mana. Sai kuwa aka ƙyale kowace ta koma ta shiga gidanta ita kadai. A take ba hankali, amma an cusa mata kaifa uqila, an kimsa wa abin da bai da hankali hankali, an kinsa mata azanci da ganewa ta koma inda ta fito saboda umarnin manzon Allah.
وشهادته له بالرسالة.
Da yadda kyarkece ta yi imani da Annabi, ta yi magana da manzon Allah, sannan kuma ta gazgata cewa Annabi manzo ne na Allah. Kura, kura.
رواها كثير.
Ba ma fa ɗaya aka yi wannan ba, ba kura ɗaya ba, ba kura biyu ba, kuraye, nau'in kuraye iri-iri, kamar yadda wancan ba garke ɗaya ba ne, ba akuya ɗaya ce cewa manzo Allah wannan da'ar ba, bari a ce a ita kaɗai Allah ya halicci wannan abun. A jinsin wannan halittar tasu, in Annabi ya kalla ya magana dukkan su sun ɗauka. Saboda ka ba kura ɗaya ba ce ba, kuraye ne.
رواها كثير من الصحابة.
Da yawa fa daga sahabban manzon Allah sun rawaici wannan kissar. Da yawa daga sahabban manzon Allah sun rawaito kissar maganar kura, maganar amincewa kura da manzon Allah.
منهم أبو سعيد الخدري رضي الله عنه.
Daga wayanda suka rawaita cikin sahabban manzon Allah akwai sayyidina Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da gare shi.
قال
Abu Sa'id al-Khudri da Sayyidina Abu Huraira, Sayyidina Anas dan Malik, Sayyidina Abdullahi dan Umar, dan ya ce da yawa, to duka waɗannan sahabban sun rawaici wannan maganar cewa kura ta yi magana ga manzon Allah. Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaici wannan hadisin cewa kura ta yi magana ta tabbatar da manzancin manzon Allah.
نعم. قال على الذئب على شاة.
Yace ai wata kura ce ta yi ɗauki, in ji mai ba da ruwayar hadisin, ta yi ɗauki akan wata akuya.
نعم. فأخذها.
Sai ta kama akuyar, ka san kura da akuya, sai kuma ta Allah ya bata sa'a sai ta kama wannan akuyar.
فطلبه الراعي.
Sai mai kula da akuyar, mai kula da garken akuyoyin, sai ya ga kura ta kama masa akuya ɗaya, sai kan kurar da duka da makami yana so ya fincike wannan akuyar da kura ta kama. Sai ku Allah ya bashi sa'a sai ya ƙwace akuyar daga jikin wannan kuras.
فأقع الذئب على ذنبه.
Sai wannan kurar ta yi irin zaman da kare yake, sai ta za hannunta gaba ta kwantar da na ƙasa, sai ta tsaya can haka akan jelarta tana kallon wannan mutumin, tana kallon shi wannan shugaban mai kula da garken. Ta samu abinci har yanzu ya zo ya ƙwace daga hannunta, ko sai ta tsaya ta yi haka tana mamaki tana kallon sa.
وقال
Sai kuran ya ce, kaji kura ya magana, bawan Allah, ba za ka ji tsoron Allah ba?
الله تنزع مني رزقا ساقه الله.
Yanzu Allah ya kawo min arzikin sannan ka ƙwace, ba ka jin tsoron Allah?
فقال الراعي
Sai wannan mai kiwo ya ce, ya abin mamaki, la haula wala quwwata illa billah.
يا عجبا. مقع على ذنبه يكلمني بكلام الإنس.
Yau kura ta zauna akan jelarta ta kalle ni tana magana da ni, ko magana irin ta mutane? A ba kura ba magana bace ba, shiryar da shi wajen Mahmudu take so ta yi. Sai Allah ya kimsa wannan kurar wannan abu dan ya gane waye annabi. Yanzu kura ta zauna akan jela ta nemi magana magana irin ta mutane?
فقال الذئب
Sai kuran ya ce, kaji, sai kuran ya ce,
ألا أخبرك بأعجب من ذلك؟
bi a ajaba min zalika, yanzu ba zan baka labarin abin da yafi wannan abin da ka gani mamaki ba? Kaji an zo mu'jiza kenan. Ba zan gaya maka abin da yafi wannan abin da ka gani mamaki ba?
محمد بيثرب يخبر الناس
Bi an ba'i ma sabaka. Ai abin da yafi wannan abin da kaga na yi magana mamaki shine ga Mahmudin zati a cikin dabinan nan, wannan garin na Madina, gashi a ciki yana ba wa mutane labarin abin da ya wuce shekara 1000. Akwai abin da yafi mamaki kamar wannan?
قال فأقبل الراعي يسوق غنمه
Hatta da halal mad, sai wannan mutum ya gigice kawai ya tarkata kayan kiwon nasa, wayannan dabbobi, sai ya kada su sai Madinan manzo Allah. To kaga kura ce ta shiryar da shi zuwa me Mahmudin zati, sai ta kora shi gurin manzo Allah. Kuma mu'jizar ta annabi ce.
فزواها إلى زاوية من زوايا.
Sai ya ɗaure wannan dabbobin ya kange su a cikin wata zawiya, wani yanki daga cikin yankin masallacin Annabi ko a daga Madina.
نعم. ثم أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره.
Wato balaraban ƙauyen nan ko wannan makiyayin yana shiga Madina ya tunkari inda annabi yake.
نعم.
Yana zuwa ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, kaji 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 abin da ya kanu wajenka. Kura ce ta gaya min labarinka, na taho da garken dabbobi na, ga su can na ajiye, ne kuma ga ni a gaban ka ya Rasulullahi.
فأمر صلى الله عليه وسلم فنودي بالصلاة جامعة.
Bara ka ji abin da Mahmud ya yi. Yana gama gashi labarin sai annabi ya ce a kira sallah, a gayyato kowa ya zo ya ji abin da Allah ya ma. Eh, dan bakin ciki sai ya mutu. Zo ka ji abin da Allah ya ma. Kirawo su. Aka tara kowa. Manzo Allah ya ce a kirawo kowa, aka tara su. Me annabi yayi?
ثم خرج فقال للأعراب
Annabi da ya fito daga cikin gida sai ya ce da wannan balaraban ƙauyen, ba su labarin abin da ya sami da kai, ba su labari, gaya musu irin abin da Allah ya mun na ni'ima, gaya musu irin girmamawar da Allah ya mun, faɗa musu irin martabar da ka gani tawa Allah ya koro ka zuwa wajena.
أخبرهم.
Kamar ba gane ba, tara su, gaya musu daraja ta kai maulidi na kurin.
نعم.
Me maulidin ne?
Shine wannan abin da muke yi, a faɗi martabar da Allah ya ba manzo Allah, a faɗi girman annabi, a faɗi martabar da Allah ya ba shi. To wannan hadisin Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da wannan hadisin. Hadisi ne tabbatacce wanda Imam Ahlus Sunna ya kawo shi. Kura ta yi magana, annabi ya zo ce ku faɗa. Shi yasa yanzu muke faɗa muku waye annabi Muhammadu, me Allah ya bashi, wace irin girmamawa Allah ya wa manzo Allah. To gata ita ce abin da muke faɗa, annabi ne ya ce a faɗa. Da sahabin yau da sai ya ce shikenan izawanka, wannan magana ta isa kawai. Amma sai ce kirawo su, aka tara jama'a, sai ake gaya musu, annabi ya ce ba su labari me ake ne a gurin maulidin. Canjin kawai terminology ne, suna ne kawai aka bayar maulidi, amma me ake yi shine abin kallo. Sallah da aka ce as-sala, me ake nufi? Addu'a. To amma addu'a ce wani hai'a ce ta kabbara da ruku'u da sujada. Sai in kayi wannan sannan kai me? Kai sallah. Amma sunan sallah ma'anarta addu'a'u. To maulidi fa, ka ba da tarihin haihuwa shine maulidi, ko abin haihuwa, ka faɗi abin haihuwa, ko gurin da aka yi haihuwa, ko lokacin da aka yi haihuwa, ko abin da aka haifa shine maulidi. To mu annabi Muhammadu muke faɗa da watan da aka haifa annabi Muhammadu, sai muka ce sunan abin maulidi. Wannan abin da muke yi yanzu, karatun da muke, maulidi sunansa mu a wajenmu. Yasa muke yin sa tun farkon wata zuwa ƙarshen wata, kwana 30 kullum sai mun maulidin a taru ku ji annabi. Kura ce ta yi magana, annabi ce tara suka faɗa musu. Kuma kuma sai a faɗi tarihin haihuwar da tasowar da yayan da girman da aunaftan, sannan da auren da 'ya'yan da mata, duka sai an faɗa. Shine maulidin. So da in wannan ma babu kyau, to annabi ne ya ce a je a yi masa. Ya ce taro su faɗa musu. Ka buga kati ka gayyaci maulidi malam. Eh, ka buga kati ka sanar, kai gayyata zuwa ga maulidi. Annabi ne ya ce a taro su. Da aka taro ce ba su labari. In an tashi kai tashi ka faɗi tarihin rayuwar manzo Allah. Ka kwaikwaita wannan, wanda ya ce a'a to wannan yake gaya magana. Nan yake faɗa, nan yake suka, kada a taro a faɗa wa annabi. To shi kuma shi ce taro su faɗa musu, shine maulidi.
فأخبرهم.
Manzo Allah ya bashi sai wannan balaraban ƙauye ya ba wa sahabban annabi labari, ya ba su labari.
رواه الإمام أحمد.
Shikenan al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ya rawaito wannan hadisin. Ka zuwa Musnad.
قال القاضي عياض:
Alƙali Iyad Allah ya saka masa alkhairi ya ƙara cewa
وفي بعض الطرق عن أبي هريرة فقالت
daga wani yankin, wani nau'in, wata hanyar ta wannan hadisin, Abu Hurairah ta sai ya ce,
فقال الذئب:
sai wannan kuran ya ce da wancan mutumin,
أنت أعجب مني.
ai kai ka fi ni abin mamaki, dan na yi magana kake mamaki, ai kai ka fi ni abin mamaki.
واقفا على غنمك
Ga ka a kan dabbobinka, kana tsaye kana kula da dabbobi.
وتركت نبيا لم يبعث الله قط أعظم.
La ilaha illa ka ji maulidin. Kuran ne yake gaya masa, ai ka fi ni abin mamaki, kai yanzu ga ka kan dabbobi kana kiwon dabbobi, ga annabin da Allah ya aiko, wanda Allah bai taba aiko wani annabi mafi girma da daraja irin wannan annabin ba. Dan Allah ne yake faɗa wajen maulidi kimar annabi da darajar annabi, cewa ya fi kowa. Kaifa talqaruqi ya kal anbiya'u ya sama amma dawalar hasama'u lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u. Shi da abin da yake gaya manzo Allah ai, shi da abin da kuran ya faɗa. Allah bai yi wata halitta kamar sa ba a cikin annabawa, bai yi wani annabi mai girman daraja da kima kamar sa ba. Kuran ne yake faɗa, da ya faɗa annabi ya zo ya ce taro su gaya musu abin da kura ya faɗa mun. Shine maulidin manzo Allah. Na haka ba za mu daina ba, koyi muke da manzo Allah. Kawai dai ka ce wai annabi bai yi ba, to gashi an gaya maka annabi ya yi, ya kuma ce a yi. Shine ma ya tattaro kiran maulidin ya ce a zo a yi.
قد فتحت له أبواب الجنة.
Kuren yake gaya wannan makiyayin, ga can an buɗe masa ƙofofin aljanna, an buɗe masa ƙofofin aljanna.
وأشرف أهلها على أصحابه ينظرون.
Yanzu ga shi ‘yan aljannan ma suna leƙowa duniya, suna kallon Mahmudu Zati.
نعم، ينظرون قتالهم.
Suna kallon yaƙin da manzan Allah yake da kafirai. Gashi yana duniya amma an buɗe aljanna, ‘yan aljanna sun leƙo suna kallon yaƙin da manzan Allah yake da kafirai a duniya.
نعم.
Kai girman annabi ya isa.
إلا هذا الشعب.
Ba abin da ya raba ka tsakaninka da Mahmudin Zati sai wannan zazar. Kana tsallake wannan duwatsun shine a bayanka. Gashi ga ka, amma kana cikin dabbobi ka kasa zuwa wajen manzo Allah. Ana gaya maka maulidin annabi idan kai na da ɗarfewa, ana ce maka annabi ake faɗa, darajarsa ake faɗa, yayi kana da rintsa ido. Wal yazu billah, ba abin da ya raba da ka gane wannan sai hasken da Allah ya cire a zuciyarka na ƙaunar manzon Allah. Kure yana gaya masa cewa wannan duwatsun su suka hana ka ga manzon Allah, wannan dattin da ke zuciya shi ya hana ka gane maulidi alfarma ce da daraja ta manzon Allah da ake faɗa, ba wani abu ne a cikinsa. In ka ga wani abu to saɓanin abin da mutum yake aikatawa ne, ko kuma ya ga ya ɗauka a layinsa ko a matsayinsa. Amma maulidi shine wannan abin da muke yi, ba mahalukin da zai ce wannan abin kuma babu kyau. Domin annabi ne ce aje a zantar a faɗa, kuma abin da aka faɗa din gashi kura ce take gaya wa manzo Allah, darajar annabi take faɗa. Annabi ya ji daɗi ya ce tashi ka bayanin wannan abu.
فتكون في جند الله.
Shi yasa tashi ka tafi ka je gunsa, kai ma ka zamto cikin rundunar Allah.
قال الراعي.
Sai wannan mai kiyayin ya ce da kura, To ni yanzu wa zai kula min da wayannan dabbobin?
من لي بغنمي.
Kai ma ɗaya ka fusga na zo na ƙwace abina, yanzu na tafi da wannan garken a wannan filin na Allah.
قال الذئب.
Sai kuran ya buɗe baki ya ce,
أنا أرعاها حتى ترجع.
Ne maka alkawari zan kula maka da waɗannan tumakan har ka je kai imani ka dawo. Kai wani aiki sai manzo Allah, girma sai ma'aikin Allah. Ta haƙura da yunwarta da yadda kura take da dabba, sabo kurum tana so ya je ya gaida annabi, tana so ya je ya imani ya ga fuskar manzo Allah ya dawo, ita ma ta ci arziki ta kalle shi. Saboda ka ta haƙura kuma za ta yi kiwon dabbobin. Ita ce ta faɗi wannan kalmar.
فأسلم الرجل إليه غنمه.
Wa maza wannan mutum ai magana ta ƙare, magana kokonto ai ta tafi. Kawai sai ya danna mata wa'annan tumakan ya ce to kula mun da su na tafi. Sai ya bar dabbobin kawai ya tafi gurin manzo Allah. A waccan ruwa ya kaga cewa ke ya tafi da dabbobinsa ko ya je ya daure su ya kange su a wani yanki da Madina ya karasa. A wannan ruwaya kuma sai ya tafi da dabbobin ya bawa kurar ya ce to gashi kulan mun da shi, shi ya sa kafa ya tafiyarsa.
وذكر قصته وإسلامه ووجوده النبي صلى الله عليه وسلم يقاتل.
Da ya je sai ya tarar inda wannan kurar ta faɗa masa gayi can yana yaƙi, halittun sama na aljanna sun leko suna kallo, yana dannawa gurin sai tadda manzo Allah suna yaƙi da kafirai. Wani kura ce take faɗan gaibu, take ba shi labarin abin da zai faɗa, kai kuma kana nan kana cewa annabi bai san gaibun ba. Ga kuma kura saboda ta raba annabi, Allah ya sanar da ita ma tana ba shi labari. Yana zuwa sai ya samu yadda ta ba shi labarin nan haka ya ga manzon Allah. Fa qala lahu nabiyyu
صلى الله عليه وسلم.
Da ya zama ya ga ya ba wa annabi labarin abin da ya faru, sai manzo Allah ya ce,
عد إلى غنمك تجدها بوافرها.
Sai manzo Allah ya ba shi labarin da gaibu shi ma, sai ya ce koma wajen dabbobinka kuma za ka samu ko ɗaya bata ci maka ba, ko ɗaya ba zai ɓata a cikin dabbobinka da ka bari.
فوجدها كذلك.
Da ya koma sai ya je ya samu dabbobinsa a tare da kura tana gadin su.
وذبح للذئب شاة.
Ya yi mata walima da guda ɗaya saboda ta haɗa shi da manzan Allah. Ya yanka mata guda ɗaya ya bata ita ma. Saboda kan maulidin annabi zo ka ga mu yanka raƙumi, mu yanka sa ne, mu yanka dabbobi, saboda me? Murnar zami maulidin manzan Allah. Me kura ne ya yanka, makiyayin ne ya yanka wa kura, murnar ta haɗa shi da annabi. To murnar maulidin annabi ya zo, sai mu yanka, mu yi kaza, mu yanka, mu ma mu raba wa masoya manzan Allah saboda jin daɗin mu da halatta su gurin manzan Allah. Allah ya sa an fahimta. To da amma dai ba a yi maulidi ba dai mu ga maulidin mun gano a inda aka yi shi. Ga kuma yadda muke raba hadaya, muke kyauta, muke alkhairi a cikin maulidin, ga inda muka gano shi. Ba rawaya bace ta ƴan maulidi, ruwaya ce ta Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal, shi ya faɗa, shi ya rubuta, shi ya kawo a cikin littafinsa.
وروى سعيد بن منصور في سننه.
Sa'id bin Mansur Allah ya ƙara yadda gare shi ya rawaito a cikin littafinsa daga sayyidina Abu Huraira dai Allah ya ƙara yadda gare shi.
عن أبي هريرة جاء الذئب.
To wata kissa ta uku kenan. Ga kura ta zo gurin manzon Allah.
وأقعى بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan kura sai ta zauna akan jelarta irin yadda kare yake zama, sai ta zauna gaban manzon Allah.
وجعل يبصبص بذنبه.
Sai ta haɗu tana wasa da jelarta gaban annabi, tana jujjuya jelarta.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ita fa wannan kurar magana take yi wa annabi a wannan abin da take. Yare ne irin nasu ba babu mai ganewa sai Mahmudu Zati. Saboda duk gurin ba wanda ya gane me tace. Ta wasa ta motsa jelar, ta motsa jelar.
فقال رسول الله صلى الله عليه
Sai ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
هذا وافد الذئب.
wannan ɗan aiken kuraye ne, kuraye ne suka wakilto shi.
تجعلوا له من أموالكم شيئا.
Wato kurayen daji ne yunwa ta ishe su, suka rasa ya za su, sai suka naɗo wakili guda ɗaya ya zo gun annabi ya neman musu taimako. Ya taho gurin annabi ya nemi taimako. Sai suka turo shi ya taho gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa ya gwarkaɗa jela, annabi ya ce kai jama'a, ga wannan ɗan aiken kuraye ne suka aiko shi wajena, ga wakilci yake yi. Me yake cewa?
تجعلوا له من أموالكم شيئا.
So suke yi ku riƙa ba su wani abu a cikin dukiyoyinku.
قالوا والله لا نفعل.
Sai suka ce, Ya Rasulullahi, ba za mu aikata ba.
وأخذ رجل من القوم حجرا رماه به.
Sai wani a cikin sahabbai sai ya ɗauki dutse sai ya jefi wannan kuran da ita.
فأدبر الذئب.
Sai kuran ya juya baya yana kuka.
وله عواء. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce,
الذئب وما الذئب.
Kura, menene kura kuma?
نعم. وروى ابن وهب.
Wato yana faɗa yanzu kurar za ku yi haka menene abin da ake so a fahimta anan. Kura ta zo gun annabi, ta gane shi annabi ne, har ta girmama shi, ta martaba shi. Su kuma sun rasa yadda za su, sun kawo kukansu da neman taimakonsu gurin manzo Allah. Wata ƙariya ce ta faru a wannan lokacin, dabbobin mutane suka fita da kurayen suka yi ɓanna a cikin wayannan dabbobin, suka yi ɓanna, suka yi ɓanna, suka yi ɓanna. To daga baya mutane aka gano abin da ya faru, sai aka janye dabbobi daga wannan, sai suka rasa abin da za su ci. To shine sai suka aiko wani suna tuba kuma suna neman a ba su abincin nan daga irin abin da suke samu. To shine wani ya fusata yake ɗaukar dutse, a ya Rasulullahi, wannan ba cikin abin da ya kamata mu yi musu ba. Sai kuran ya koma. Babban mu'jiza, kura ta zo gurin annabi har ta gaya wa annabi damuwarta. Ya khaira man yammamal afu nasahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainuqir rusumi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ai in kuncin yayi kunci to tafi gurin sa. Shi mai share damuwa ne, mai share damuwa ne. In baka je ba, baka da ikon zuwa, ɗauki carbinka ita gaida shi ta cikin salati. Manzo Allah ce izan tuqfa hammuka wa tuqda hajatuka. Yawaita salatin cikin damuwar, in baka je Madina ba riƙe carbin kamala, kula da salati ga manzo Allah, narke cikin salati manzo Allah. Sai annabi ya ce tuqda, yanzu nan a biya buƙatar taka, za kuma a share hawayen da damuwar taka. Saboda a riƙe manzo Allah, a riƙe manzo Allah.
وروى ابن وهب.
Ibn Wahab ya rawaito wani hadisin
أن أبا سفيان بن حرب.
cewa Abu Sufyan dan Harbin da Safwan dan Umayyata
وجدا ذئبا.
sun sami kura ta huɗu kenan, sun samu wata kura a bakin gaba.
أخذ ظبيا.
Ta kama barewa.
فدخل الظبي الحرم.
Sai wannan barewar ta kubce ta gudu, sai ta shigo haramin Makka.
فانصرف الذئب.
Sai kura yana ganin ta shiga cikin harami, sai kura ya dakata, sai ta ki shigowa ta yi farauta a cikin haramin, sai ta koma.
فعجبا من ذلك.
Fa ajaba min zalika, da Safwanu da Abu Sufyana sai suka yi ta mamakin, yanzu kura ta san haramin Makka, ta san alfarmar harami, ba ma za ta shiga cikin haramin nan ba, ta biyo abin farauta, ba za ta yi banna a cikin harami ba. Kai, wannan abin mamaki ya isa.
فقال الذئب.
Sai ita ma kurar ta buɗe baki ta kalle su ta ce,
أعجب من ذلك.
ai abin da ya fi wannan mamaki shi ya kamata ku yi.
عبد الله بالمدينة
Ta gaya masa sunan da suke gaya masa don su gane, kada kokonto ya shiga cikin zuciyarsu. Ta ce Muhammadu ɗan Abdullahi da ke tare da ku, to yana nan a Madina,
يدعوكم إلى الجنة.
Yana kiran ku zuwa shiga aljanna.
وتدعونه إلى النار.
Amma ku kullum ƙoƙari kuke ku kai shi zuwa wuta. Kura ce take gaya musu waye annabi, take gaya musu martabarsa da darajarsa, take gaya musu kuma su makomarsu.
فقال أبو سفيان.
Wannan daga su biyu ne fa abin ya faru su kadai. Sai Abu Sufyan ya ce
واللات والعزى.
Wallata wal Uzza, na rantse da ya rantse da gunkin Lata da Uzza.
نعم.
La in zakarta haza bi makkata la tatraknaha khulufa. Wallahi Safwana, in ka ba da wannan labarin a Makka kaf yau za a ban maka a ƙyale ma a Makka. Maka sai ta koma kango, kowa sai ya gudu ya tafi Madinar Annabi. Za ka kar ka sake ka ba da wannan labarin, daga ni sai kai kawai. Kar ka sake wannan magana ta fita, ta yan cikin gida ce, amma in ka sake ka faɗa wallahi yau maka sai ta koma kango. Ba dan ana jin ka faɗa daga wajenka wallahi kowa Madina zai tafi. To kar ka faɗi wannan magana.
نعم. ومن ذلك حديث الضب.
Ka ji fa, kar wani ya faɗa. Saboda haka in alheri ya zo, maulidi ya zo, ka riƙa ji ana ta ba da bayanai kenan. Kar ku je wajen maulidi, kar ku fita ai maulidi da ku, babu kyau, babu kyau. Sai kuma ƙara tunzura mutane ake. Eh, kana cewa babun sannan kuma ake ganin akwai. Kana cewa kar a yi wa annabi sannan wasu suke ƙara ƙirƙira ma suke yi wa annabi, inda ma ba a yi sai ake yi. Saboda me? Kore hasken kake yi. Yanzu dan Allah, me a cikin a faɗi tarihi da daraja da Allah ya ba manzo Allah? Me illa a cikin wannan abu? Me illa taruwar annabi fa cewa ya kirawo su, aka gayyato, aka taru, aka zauna, sannan manzo Allah ya ba da labarin. Ya ce ba su labarin abin da ya faru, ya ba da labari akan darajar da Allah ya masa, kuma yana zaune.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ka rantse da Allah wai annabi bai maulidi ba. To me maulidin wai? Kuma har hadaya aka yi fa a gurin, domin da aka gama sai da aka yanka abin yanka, aka bata jin daɗin abin da ta yi. Me hidimar ne ana yi ba sai a lallaba dabino da biskit da alewa ba, jin daɗin an taru saboda annabi. Me maulidin? Amma ka rantse annabi bai ba. Kai, Allah Allah ka ban mu da annabi. Shi yasa in Allah ya bai nufe ka da ganewa ba, ko ka karanta ba za ka gane ba, ko ba za a karanta maka ba inda za ka fahimta ka gane. Ba za a karanta maka ba, amma inda za a karanta maka kana da hankali. Ai da ganin wannan da zubin nan ba sai an ce maka maulidi ba ne ba. Me maulidin? Sai ka auna ka gani, kai mai hankali ne, ba wawa ba ne ba. Me maulidi? A taro a faɗi darajar da Allah ya ba manzo Allah, a faɗi girman annabi, a raba abinci a ci. Ko iya raba abinci da alherin da ake wa mutane ai ya isa alheri. To kuma za a faɗi tarihi, za a faɗi rayuwa, za a faɗi halayen manzo Allah. Sai annabi sallama da wancan kuran ya faru, sai annabi ya ce a taro sahabbai, aka taro su, suka zo suka zauna, annabi ya ce ba su labari kuma ina zaune. To sai ka ce annabi bai ba. A'a, kiransa da sunan maulidi ne ba a yi ba, shi yasa sai zama kawai ba bai yi ba. To mun cire sai a ce ba maulidi ba, me za a bashi wannan sunan? Wannan abin da manzo Allah ya yi da wannan kuran, da abin da mai kuran yayi, da abin da ya faru da sahabbai aka tattaro su duka aka faɗa, in ji Imamu Ahmad bin Hanbali, Imamu Ahlus Sunnati, ya sunan wannan abin? In mun kwatanta irinsa ya sunansa? Ai suna ne kawai, suna kuma baya canja ma'ana, baya canja ma'ana. Saboda a gane annabi yana maulidi, an yi maulidinsa a gabansa, an yi tare da manzon Allah, kuma ya nuna ma ya ce a zo ai. Daga shi yasa muke yi, sunna ce tsantsa muke yi, sunna ce tsantsa ta sayyidina Rasulullahi. Allah ya kara mana san annabi. To yana daga abin da Allah ya ba wa manzo Allah na girma da daraja shine zancen da waɗannan kuraye suka yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu tashi kuma damo, yadda shi ma damo ya dinga gaisuwa, ya dinga magana da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
Alhamdulillah.
رب العالمين.
Insha Allah. Qurratul uyun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
وتزوج زينب بنت خزيمة أم المساكين.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya auri sayyidatina Zainabu Yar Khuzaimatu, wadda ake kira Ummul Masakini.
رضي الله عنها.
Allah ya ƙara yadda gare ta.
سنة 3 من الهجرة.
A shekara ta 3 daga hijira, saura shekara 7 annabi wafati ya aure ta. Sai dai fa ita bata daɗe da annabi ba, kuma bata yi tsawon lokaci tare da manzo Allah ba.
نعم. ولم تلبث عنده إلا شهرين أو 3.
Ai ita gaba ɗaya zaman da ta da manzo Allah bai fi wata 2 zuwa 3 ba. Allah ya wata wafati, Allah ya wata wafati, sai ta yi wafati. Bata daɗe tare da annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
وتزوج فاطمة بنت الضحاك.
Sai kuma akwai matayen da annabi ya aura, wasu ya aura ya tare da su, wasu ya aure su bata kai ga ya tare da su ba, amma manzo Allah ya rabu da su, ya rabu da su. To manzo Allah ya auri Fatimatu ɗar Dhahaku.
وخيرها حين نزلت آية التخيير.
Sai manzon Allah ya ba su zabi in suna so su zauna da shi sanda ayatul takhayyir ta zo. In kun ga dama ku zauna da manzon Allah ku yi haƙuri, in ba ku ga dama ba ku tafi je. Sai ba su zabi.
فاختارت الدنيا ففارقها.
Shikenan sai ta ce ita gaskiya ba ta iya zama cikin wannan kuncin ba, ba ta iya zama ba, ana zaune a ciki ba abinci ba kaza ba kaza, rayuwa ta ishe ta, ita gaskiya ba za ta iya zama ba. To wannan yanayin na rayuwar gidan annabi ta ga ba za ta iya jurewa ba, sai ta zaɓi duniya, sai ta bar mai duniyar da lahirarsa, sai ta bar shi. Amma me ya faru da ita? Fa fara ƙaha, tana cewa ita ba za ta iya wannan ita, shikenan jiki. Sai manzo Allah ya sake ta.
ثم كانت بعد ذلك تلقط
Ba'ara, sai gashi a ƙarshen rayuwarta tana yawon neman abin da za ta ci akan hanya. Kanzo shi take nema, take ɗauka take ci. Kaga waccan ƙaramar rayuwar da ta guda, wanda na Aisha take cewa muna ganin jinjirin wata 3 ba a ɗora tukunya a gidan nan ba, sai dai mu ci dabino mu sha ruwa. Ita sai ta yarda. Daga baya kuma matayen Annabi sallama akwai ɗaya daga cikin halifofi da ya dinga ba su wato albashi duk wata. Akwai ɗaya daga cikin sabon manzo Allah da zai wafati ya ce a dukiyarsa a ɗiba a dinga ba wa iyalin manzo Allah, kowace an ba ta ukiya ta dinari ta haura ukiya 40 kowace. Ita kuma yanzu gashi ƙarshen ya zo, ta rasa ma abin da za ta cin, ta buge, tana yawo a hanya tana neman abin da za ta kai bakinta. Da kanta take faɗa wa kanta.
وتقول أنا الشقية اخترت الدنيا.
Ta ce ai ita ce shaƙiya, ita ce mara rabo, ita ce mara arziki da ta bar annabi ta zaɓi duniya. Allah ya kare mu. Eh, Allah ya kare mu. Don wanda ya ce baya yi ga annabi, wallahi sai Allah ya ce baya yi da shi. Wallahi sai Allah ya ce baya yi da shi. Amin.
وتزوج إساف أخت دحية.
Manzo Allah sallama ya auri wadda ake kira Isafu, yar uwar Dihiyatul Kalbi.
نعم. وخولة بنت الهذيل.
Kuma Haulatu bintul Khuzail, ya auri Haulatu bintu Khuzailin.
وقيل بنت الحج.
Wata suka ce wataƙila sunanta bintu Hakimin.
وهي التي وهبت نفسها له.
Ita wannan ita ce ta zo ta yi wa annabi kyautar kanta.
وقيل
Nimra wahabat nafsaha lin nabi, ta zo ta kawo annabi kyautar kanta.
وقيل
Wataƙila kuma aka ce a ba ita bace ba, wadda ta zo ta bawa annabi kyautar kanta ita ce Ummu Sharikin.
تلك أم شريك. نعم. وأسماء بنت كعب الجونية.
Sai akwai matar da annabi sallama ya aura wadda ake kira Asma'u bintu Ka'abin Aljuwainiya, ita ce ta huɗu.
وعمرة بنت يزيد بن الجوني.
Alkilabiyati, akwai wadda annabi ya aura wadda ake ce mata Amratu yar Junu Alkalbiya ko Alkilabiyati.
وطلقها قبل الدخول.
Amma annabi ya sake ta kafin ma ta tare a ɗakin annabi. Annabi ya sake ta.
وامرأة من غفار.
Akwai mace ta biyar da annabi ya aura, wata mace ce daga Banu Gifarin.
قرأ بها بياضا.
Sai annabi ya ga alamar tabon abun kuturta a jikinta, kamar akwai alamar irin kuturta haka, cutar kuturta a jikinta. To wannan ta sa manzo Allah da ya gani sai ya sallame ta wajen iyalinta, bai zauna da ita ba, saboda cutar kuturta ai illa ce, cuta ce wadda ka iya ɗauka ga wanda yake da ita. Shi yasa ma ba a son zama tare da mai wannan cuta. Ka zauna da makahu da gurgu, amma mai cutar kuturta ana so kai nesa da shi, domin za ka iya ɗaukar wannan jarasim ɗin Wannan bakteriyar da take tare da shi zaka iya ɗauka. Shi yasa sai aka ce to ka nisatance shi.
وتزوج أميمة.
Yana daga mata ta shida da Annabi sallama ya aura, ita ce Umaymatu.
فلما دخل عليها قالت.
Ita Umaymatu tuggu akai.
نعم.
Da manzo Allah ya aure ta, ran da ya shiga ɗakin ta ranar da ta tare, sai ta ce, ai ba balarabiya ba ce, faransiya ce.
قالت.
Tana shiga annabi ya danno ya tafi kusa da ita, ta ce a'udhu billahi minka. Tuggu akai mata, ce in ya shigo wannan abun yana so kina amarya kenan.
فقال.
Sai manzo Allah sallama ya ce mana Allahu aizahu ilhaqi bi ahliki. A ai duk wanda ya nemi tsari da ni, ya nemi bashi ba ni, ni ko Allah ya halatta min rabuwa da shi, na ga tafi gidanku kawai. A wata ruwaya ista'izi bi Mu'az, ai kin nemi tsari da abin da ake nema kuma su da ka je wajen iyalanki. Ita ma a wannan daren annabi bai zauna da ita ba, Umaymatu.
وعالية بنت.
Akwai Aliyatu bintu Zabiyana, ita ce mace ta bakwai.
دخلت عليه.
Annabi ya sake ta ran da ta shiga gurin annabi, ran da ta tare a gidan annabi, ita ma ranar auren ya mutu.
وبنت السلت.
Ita ce bin, akwai kuma bintu Sulti.
وماتت قبل أن يدخل عليها.
Ita bintu Sulti annabi ya aure ta, an yi komai, amma kafin ta tare sai ajalinta ya sauka, bata tare a gidan manzo Allah ba.
ومليكة الليثي.
Sai ta tara da annabi ya aura, ita ce Mulaikatu Allaisiya.
قال بعض.
Wasu malaman sira suka ce ita Mulaikatu
وهي التي استعاذت.
Fasaraha ita ce wadda aka ce ta nemi neman tsarin Allah da manzan Allah, sai manzan Allah ya sallame ta, ba ita Umaymatu ba. Wasu suka ce a'a, Malikatu ce ba Umaymatu ba. Mulaikatu.
وخطب امرأة من أبيها.
Akwai mace ta goma, ita ko da manzan Allah ya nemi aurenta a wajen mahaifinta, yake gaya mata irin matar da yake so, mai kaza mai kaza, sai mahaifin yarinya ce a ai kaza kaza, ya dinga faɗar sifar wannan matar.
ثم قال.
A ƙarshe sai ya ɓarar da garin nasa, shi uban yarinyar, sai ya ce
وأزيدك أنها لم تمرض قط.
Ai bara ma an baka labari, wannan yatta ba ta kwanciyar rashin lafiya ba.
فقال صلى الله
Sai manzo sallama ya ce da shi
ما لهذه عند الله من خير.
A wannan ai ba alheri a tare da ita. A ce tunda take bata da rashin lafiya ba, a ba ta da alheri a gurin Allah. Ai rashin lafiya so ne na Allah da zai jarrabe ka da ita dan ya kankare maka zunubanka. To ita kace ta rashin lafiya ba, a babu alheri tare da ita. Na ƙyale ta, sai ya fasa.
فتركها.
Sai manzo Allah ya fasa aurenta. Kaga shi ya zuba da yarsa gari.
وكان صداقه لنسائه 500 درهم.
Sadakin da manzan Allah yake bayarwa ga matayen nan nasa shine yana ba da dirhami wato 500 ga kowace mace in zai aure ta.
هذا أصح ما قيل.
Wannan shine mafi ingancin abin da aka rawaita. Illa Safiya wa Ummu Habiba, sai ko Safiya da Ummu Habiba wadda aka wada manzo Allah ya ba su wata kuɗin fansarsu a maimakon auren su. Ita kuma wancan ya ba da sadakinta shine auyancinta da manzon Allah ya. To wayannan su biyun su ne, amma duk wanda manzon Allah ya aura sai da manzon Allah ya ba ta sadakinta dirhami 500, shine mafi ƙarancin abin da manzon Allah yake sadaki da shi. Shi yasa sadaki abu ne mai girma, daraja ce mai alfarma a gurin mace. Wa amma zikiru auladihi ko amma ƴaƴayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أولهم القاسم.
Na farko shine Sayyiduna Al-Qasim.
وبه كان يكنى.
Da shine ma ake wa manzon Allah alkunya Abul Qasim al-Mahid Dala.
نعم.
Shahiru.
وعبد الله.
Sai kuma Abdullahi shine na biyu a ƴaƴan manzon Allah, shi ake kira Ad-Dayyibu, shi ake kira Ad-Dahiru, sunansa ne. Wakila wasu malaman suka ce A Dayyibun daban ne, ba Ad-Dahiru ba ne ba.
الطيب غير الطاهر. نعم. وزينب.
Na uku a ƴaƴan manzon Allah ita ce Sayyidatuna Zainabu, sai Sayyidatuna Ruqayya, sai Sayyidatuna Ummu Kulsumin, sai Sayyidatuna Fadima, ita ce auta ƴaƴan manzon Allah.
ورقية.
To ina Ibrahim kuma? Shine Ibrahim al-Mu'azzam. Shi yasa ya ce ad-dayyibu ɗin, to ba shine ad-dahirin ba. In an ce ad-dayyibu sunan Abdullahi ne da ake kiran dan manzo Allah, to Alqasi wato Ibrahim ɗin shi suke kira da ad-dahiru. Sune guda bakwai ƴaƴayen manzon Allah, kuma dukkanin waɗannan ƴaƴa mazan uku matu sigaran, Sun mutu suna yara ƙanana. Sai ko waɗanda suka sun girma a cikinsu, sai da tuna Ruqayya da sai da tuna Ummu Kulthum, wanda su Annabi sallallahu alaihi wasallama sun girma har ya auren ma da su, har ya aurar da su, da sai da tuna Zainabu. Ɗaya ce a ciki wadda ta rayu bayan manzon Allah, ita ce sai da tuna Fatimatu Zahra'u.
مات البنون قبل الإسلام أطفالا.
Waɗannan ‘ya'ya maza sun mutu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna yara.
والبنات
Amma ‘ya'yan nan na manzon Allah su huɗu, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fadima, dukkaninsu sun raski musulunci.
وكلهن من خديجة.
Kuma dukka gaba ɗaya waɗannan guda shidan ‘ya'yan Sayyidatuna Khadijatu ne.
وولد له بالمدينة إبراهيم.
To amma bayan an koma Madina an haifa wa manzon Allah ɗa na bakwai, shine Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzamu Daga Sayyidatina Mariyatul Qibtiyya, Allah ya kare da gare ta.
من ماريا. ومات وهو ابن 70 ليلة.
An haife shi yana wata 2 da kwana 10 Allah ya masa rasuwa. Shi ma bai jima ba.
وقيل 7 أشهر.
Wasu ka ce a sai da ya kai wata 7, dan har ya fara rarrafe yana fitowa wajen sahabban Annabi.
وقيل 8 أشهر.
Wasu suka ce yana wata 8 Sayyidina Ibrahim yayi wafati.
وكلهم ماتوا في حياته.
Dukkanin waɗannan sun wafati ne a rayuwar manzo Allah. Dukkan waɗannan ƴaƴan na manzo Allah sun yi wafati su bakwai, su shidan nan.
إلا فاطمة.
Sai Sayyidatina Fatima ce.
تأخرت بعده 7 أشهر.
Ita ma zaman da ta yi bayan Annabi wata 7 ne, wata 7 bayan wafatin Annabi ita ma ta yi wafati.
وكانت زينب عند أبي العاص بن
Ita Sayyidatina Fatima, kaga manzo Allah ya fati a Rabi'ul Awwal wannan wata. To kaga Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqida. A watan Zulqida Allah ya karɓi rayuwarta. Farko farkon watan Zulqida Sayyidatina Fatima Allah ya karɓi rayuwarta bayan wata 7 da wafatin Annabi. Ita ce mafi kusancin zuwa wa Annabi bayan wafatin manzo Allah a duk ahalin manzon Allah. Inda manzo Allah ya gaya mata, to ke da a cikin dangin ƴaƴana da dangina da asalina, ke za ki riga zuwa inda nake. Shine Fatima ta yi dariya.
وكانت زينب عند أبي
Sai da tuna Zainabu Abil Asi bin Rabi'i shine ya aure ta.
وولدت له عليا.
Sai ta haifa masa Ali.
مات صغيرا.
Shi ma Alin sai ya mutu, jikan Annabi kenan, ya mutu yana yaro.
وأمامة تزوج.
Amma sai da tuna Umamatu jikar Annabi ce, a kula ba. Umamatu jikar Annabi ce, ‘yar Zainabu ce.
تزوجها علي.
Bayan wafatin Annabi, bayan wafatin Fadimatu, sai jina Ali ya auri wannan sai da tana Umamatu din. Ita ma jikar Annabi ce, Fadima ko ‘yar Annabi ce. Ita kuma Fadima ita ce wa Sayyidina Ali wasiya da auri Umamatu. Umamatun nan ita ce wadda Annabi ke ɗauka, wanda makaranta hadisin Bulugul Maram, in yana sallah sai ya ɗauke ta sai ya ajiye. Sai da tana Umamatu jikarsa ce, ‘yar Zainabu ce. To Sayyidina Ali ya aure ta.
ثم خلف عليها المجيد.
Girat bin Nawfal bin al-Haris bin Abdul Muttalib fa waladat lahu Yahaya, sai ta haifa masa ɗa Yahaya. Bayan Sayyidina Ali, Mugiratu ya aure ta, ta haifi ɗa Yahaya. Ashe akwai wani jikan na manzon Allah mai suna Yahaya.
وكانت فاطمة عند علي.
Ita ko Sayyidina Fadima tana da wata aure Sayyidina Ali, fa waladat lahu Hasanan wa Husainan wa Muhsinan, sai ta haifa masa Ali, ta haifa masa Hasan da Husaini da Muhsinu. Duk wayannan ƴaƴan Annabi ne, jikokin manzon Allah ne.
فذهب محسن صغيرا.
Amma Muhsinu yayi wafati yana yaro.
وولدت
Wa waladat Ruqayya, sayyidatina Ruqayyatu ta haifa.
وزينب.
Zainabu ta haifa.
وأم كلثوم.
Ta haifi Umma Kulsumu.
ماتت.
Ruqayyatu qabla al-bulugi, amma sayyidatina Ruqayya ta yi wafati kafin wato balaga ta.
وتزوج زينب.
Abdullahi bin Ja'farin, Zainab yar manzon Allah, Abdullahi bin Ja'farin ya aure ta, fa waladat lahu Aliyan, sai ta haifa masa da Ali. Akwai wani jikan manzon Allah ma mai suna Ali dan Ja'faru.
وماتت.
Ta rasu.
وتزوج أم كلثوم.
Sai ya sake auren sayyidatina Umma, wato wata zawaja Umma Kulsumin Umar bin al-Khattabi. Umar dan Haddabu kuma shi ya auri sayyidatina Kulsum, Umma Kulsum.
وولدت له زيدا.
Sai ta haifa masa Zaidu, yana da jika na manzon Allah sunansa Zaidu, shi ma Sayyidina Ali.
وخلف عليها بعده عوف بن جعفر.
Bayan Sayyidina Umaru, Auf bin Ja'farin ya aure ta.
ثم أخوه.
Sannan dan uwansa Muhammad ya aure ta, ita Umma Kulsumin, sannan Abdullahi ma ya aure ta. Wa amma Ruqayyatu, amma sayyidatina Ruqayya.
كانت عند عثمان بن عفان.
Wato ita fa wannan Ruqayyatun 'yar sayyidatina Fadima ce. Zainabun ma 'yar sayyidatina Fadima ce. Umma Kulsumin ma 'yar sayyidatina Fadima ce. Saboda haka shi Sayyidina Umar ya auri 'yar Sayyidina Ali ne ta wajen Fadima. 'Yar Sayyidina Ali ya aura ta wajen sayyidatina Fadimatu. Amma me yasa ba a faɗan 'ya'yan?
وولدت
Kaga babu rigima tsakanin Sayyidina Ali dawa da Sayyidina Umaru, dan gashi ya auri 'yarsa. Ita sayyidatina Ruqayya ta kasance a wajen Sayyidina Usmanu dan Affana.
وولدت له عبد الله.
Ta haifa wa Sayyidina Usmanu da Abdullahi. Ashe annabi yana da jika a wajen Sayyidina Usmanu, Abdullahi.
وتوفيت يوم جاء زيد بن حارثة.
Bashiran bil fatah yawm Badarin, ta rasu ranar da aka zo da bisharar annabi ya ci Badar. To a ranar ta yi wafati, tana rashin lafiya, shi yasa Sayyidina Usman bai je yaƙin Badar ba. Manzo Allah kuma ya raba ganima har da Sayyidina Usman. Yana wajen jana'izar 'yar manzon Allah Sayyidatina Ruqayyatu, da annabi ya dawo daga Badar ya tarar da Sayyidatina Ruqayya 'yarsa ta rasu. Ana gamawa sai ce to ya aura wa Usman Umma Kulsum.
فتزوج أم كلثوم أختها.
Sai ya aura masa Sayyidatina Umma Kulsum kuma.
وماتت عنده في شعبان.
Ita ma sai ta yi wafati a watan Sha'aban A shekara ta 9.
سنة 9. وكانت قبله عند
Utaybata bin Abi Lahab, da tana hannun Utaybata bin Abi Lahab, yana ta azabtar da ita, sai ya sake ta. Yana sakinta sai manzo Allah ya aura ta ga Sayyidina Usmanu. Allah ya kare ta gare shi. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya kara mana ganin girman manzo Allah. Allah ya cika zuciyarmu da shauƙi da soyayyar manzo Allah. Albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.